To yau kamar yadda kun ka jiya, yau 29 ga watan Zulqa'ida, akwai every possibility kuma yau Zulqa'ida zai karewa. Gobe in Allah ya so, kuna jin sarkin musulmi ya declaring gobe 1 ga watan Zulhajji. Kamar yadda mafi yawan ku in ban ce kowa ba kun ka sani. Kwanaki ne ga sunan masu albarka sun tunkaro mu. Kan wanda ya bari waɗannan kwanakin sun kauce mai bai ci gajiyarsu ba. Da bakin 1 ga watan Zulhajji, wannan wata mai kama da gobe insha Allah, zuwa 10 gare, 10 gare ranar sallar yake nan. Kwanaki ne masu albarka. Har rantsuwa don Allah ya nuna mana muhimmancin su, har rantsuwa Allah ya yi da su cikin Qur'ani. Yace wal fajri, ina rantsuwa da alfijiri, wal layalin ashr, da kuma daruruwan nan 10. An ka ce daruruwa 10, duk da yake an yi amfani da daruruwa, amma ana nuhin yinuka 10 na farkon watan Zulhajji. Da bakin 1 ga watan Zulhajji zuwa 10 ga watan Zulhajji, kwanuka ne cikin kwanukan shekara, ba kwanukan da Allah ya samu albarka kamar waɗannan kwanuka. A daga cikin albarkarsu, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Ɗan Abbas ya ce, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ayyam al-ashr. Qalu ya Rasulullahi walal jihadu fi sabilillahi? Qala walal jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay'in. Hadisi ne sai Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin, ba wasu yinuka, al'amalu salih, wanda kyakkyawan aiki, ahabbu ila Allah, yafi soyuwa zuwa ga Allah, min hadhihi al-ayyam, kamar yin ayyuka alkhairi cikin waɗannan yinuka, yani al-ayyam al-ashr, yana nufin yinukan nan 10 na farkon watan Zulhajji, da bakin gobe zuwa ranar sallar layya. 1 ga watan Zulhajji zuwa gobe, ba wasu yinuka da Allah ke son kyawawan ayyuka kamar cikin waɗannan yinuka. Kaga ga yinuka ɗai kwanuka 10 na farko na watan Zulhajji sun fi kowaɗanne yinuka falala cikin shekara. Kamar yadda ga daruruwa su kuma 10 na ƙarshen watan Ramadana, wanda cikin daren Lailatul Qadr, su ko sun fi kowane dare daraja. Muna tare, waɗannan yinuka adda daraja, su kuma na Ramadana 10 na ƙarshe su ko daruruwan adda daraja. To shine sai manzon Allah ya ce ba wasu yinuka da Allah ke son ayyukan alkhairi cikin su kamar waɗannan yinuka. Yace ya'ani al-ayyam al-ashr, yana nufin yinuka 10 na farkon watan Zulhajji. Qalu, sai sahabbai da sun kaji haka sai sun kace wal ya rasulullahi walal jihadu fi sabilillah, ya manzon Allah, hadda jihadi na daga kalmar Allah falala ce bata yi girman falalar ayyukan alheri cikin 10 watan Zulhajji ba. Qala, sai manzon Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi na daga kalmar Allah. Ta ku sai iyaka, kamar yadda annabi ya kira shi ya ce wazir wata sanamil amri al jihadu fi sabilillah. Tsololuwar tozon al'amarin musulunci jihadi. Muna tare, to sai annabi ya ce ko ka fita wurin jihadi, ladar da zaka samu bata kai ladar da wanda yayi ayyuka alkhairi cikin kwanukan nan 10, yanukan nan 10 na watan Zulhajji ya samu. Yace illa rajulun, in bancin mutumin da kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita wurin jihadi da rayuwa ce da dukiya tai, thumma lam yarji min zalika bi shay'in, sannan da rayuwar da dukiyar duk sun ka zama wurin jihadi, to shi ɗaya zai samu lada irin ladar da Allah ke ba wanda ya kashe waɗannan yunuka 10 na farko da ibada. Kaga cikin wannan hadisi ni annabi yayi ya nuna mana falalar ayyukan alheri. An ce ayyukan alheri ya keɓance da kaza ko kaza ko kaza, duk abin da aikin alheri, duk aikin da ka san aikin alheri ne ga shari'a, sallar nafila, azumin nafila, sadaka ta nafila, istighfari, salatin annabi, tasbihi da tahmidi da takbiri da hailala, karatun Qur'ani da sauran duk abin da ka san aikin alheri, to duk sanda ka yi su Allah na baka lada, amma sun fi lada in ka yi su cikin Waɗannan yinuka 10 na farko. Don kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce. Kuma in Allah ya so da bakin gobe za su kama kwana 10. Cikinsu kuma an ka samu cikin kwana yini na yinin idi 10 na farko watan Zulhajji, an ka samu yinin da duk tsawon shekara babu yini mai daraja irinsa, shine yinin Arafa. Yaushe ne yinin Arafa? 9 ga watan Zulhajji, daren sallar layya kenan. Daren sallar layya 9 ga wata. Kada hada-hada sallah ta shagaltashe ku daga abin ga. Daga cikin abin da manzon Allah ya sunnanta ranar Arfa ga waɗanda ba su samu damar zuwa aikin hajji ba, su yi azumi. Shi kuma Imamu Muslim ya fitar da hadisi, hadisin Abu Qatada al-Ansari, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Qatada al-Ansari ya ce an tambayi manzon Allah, manzon Allah ya kwadaitar da al'umma game da azumi yana Arafa. Sai an ka tambaye shi, manzon Allah, menene falalar azumi yana Arafa? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yukaffiru sanatal madiyati wal baqiya. Azumin ranar Arfa 9 ga wata da na sallar layya, yukaffiru sanatal madiya, ladarsa yana kankare zunubin shekarar da ta wuce, shekarar bara. Ita ce madiya. Wal baqiya, da wadda ake ciki, wadda ta yi saura bata kare ba. Yanzu watan Zulhajji wanda ciki ne ranar Arfa take. Shi a wata da 12, wata da ƙarshe, kaga shekarar bata yi da karewa ba, to ita ce albaqiya. Duk zunubi da ka sa an ɗauka bara, ƙananan zunubai banda kaba'irori, da wanda ka yi bana, to in ka yi azumin ranar Arfa duk Allah ya gafarta. Kenan Allah na kankare zunuban shekara 2 ga wanda ya azumci ranar Arfa. Muna tare? Don haka kar ku bari hada-hada sallah ta hana muku azumin ranar Arfa. Sayan raguna ko wasu abubuwa, kowa duk wanda bai samu zuwa hajji ba, ya yi azumin ranar Arfa, 9 ga wata. Sannan da bakin gobe, wanda duk ya samu iko, yi ƙoƙari kwanukan nan, in bancin safiyar sallah, da bakin 1 ga wata, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ranar Arfa, sai ka bari duka yi ƙoƙari ka azumci waɗannan yinuka in ka samu iko. In baka samu iko ba, aƙalla dai yini 10 ne ko, kwashi mafi yawa da cikin, samu mafi yawa ya zan kayi azumi. Ba azumi ɗaya ba, a rinƙa yin nafilfili, sallolin nafila, a rinƙa tashi da daddare a yi ƙiyamul layl, ko da yake ƙiyamul layl da daddare ake yi, yinukan adda falala ko? To a yi luha wanda ake yi da sannan a sadaka waɗanda Allah ya ba iko su yi ƙoƙari a yawaita sadaka, a sai abinci a raba ma mutane, a sai raguna. Manzon Allah ɗan layya tattau raguna ya kasa yana raba musu sahabban su waɗanda ba su da ikon layya. Da haka duk wanda Allah ya ba iko, ba kai ɗaya ba ka sai ma iyalinka, a'a, ka sai ka raba ma makwabta da sauran ƴan uwa da abokan arziki wanda ka san ba su zarafi. Manzon Allah ya ce ranar sallah ba abin da Allah ka so kamar abu biyu: daga murya da kabbarbari, sannan da zubar da jini. Amma ba jinin mutum ba fa, jinin dabbobin layya. Waɗannan abubuwa biyu ba abin da Allah ka so ranar sallar layya kamar su. A ɗaga murya ai kabbarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ka ai cikin sirri, a ɗaga murya. Allah ran nan Allah na son ya ji kabbarbarin bayi ne, don haka a ɗaga murya safiyar sallah. Sannan duk wanda Allah ya ba iko, ka sau dabbobi kai layya. Sannan in Allah ya baka iko, ka sau kuma ka raba ma sauran musulmi a layya. A zubar da jini ranar nan. Muna tare? Yana daga cikin abubuwan da shari'a ta shar'anta yin layya, duk wanda Allah ya ba iko. Wanda Allah bai ba iko ba, kakkace ka ci bashi, abu ya zama matsala ne bayan sallah. Amma in ka san bayan sallah akwai wasu kuɗi da ka tsammanin su shigo, babu wata matsala, babu laifi ka ci bashi kai layya, babu laifi. In ka san kana da mafitar su, amma in babu mafitar su, to don Allah ka ce layya sunna ce. Malaman Malikiya sun ce sunna muakkada, sunna mai ƙarfi. Muna tare? Amma waɗanda suka ce sunna wajiba an musanta musu, a ba wajibi bace. Sunna ce mai ƙarfi ga wanda Allah ya ba iko. Wata shekara da ta zo ma manzon Allah cikin jaraba, manzon Allah bai layya ba. Ka san liman wanda zai ba da sallar Idi, an so ya ja rago nai ya tai da shi masallaci, an ƙara sallah ya yanke don mutane su ga don zo su yanke nasu. Don ba a yin layya sai liman ya yanke nashi. To shekarar nan manzon Allah bai da dabbar da ya layya, Allah ya jarabce shi. Manzon Allah bayan an yi sallah ya ce, to kun ga wanda bana tattawa, don haka ko koma gida ya yanke nashi, mu Allah bai ba mu ba shekarar bana.
Don kaga manzon Allah ma akwai shekarar da bai ba, ran da Allah ya jarabe ka kai ma ba kan ka bata ranka. Jarabawa ce, wata rana sai la, wata rana sai kai ka sayi insha Allah ka raba ma mutane. Muna tare. To yanzu abin da ka so in rufe da shi, mu yi ƙoƙari mu ci gajiya waɗannan kwanuka, kada mu bar su tafi gaba tsa. Kwanuka ne masu falala kuma ƙwarai. Abinda na faɗi Allah shi ba mu iko, abin da na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe zuwa Allah shi kai mu ranar sallah lafiya, kuma shi hore abin lalurorin sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.